Ne kawai, kuma ba na azaba ba. Yanzu ka duba tsawon nan, yanzu in azaba ce, in Allah ce da mala'ika leƙa duniya ika kika tofa musu, ya za ka yi kallo malam? Kowa sai ya shiga hankalinsa, wani ma fashewa zai. A toyan bakinka ya tsallo ɗan ƙanƙane, bare kai kaki ka hankaɗo shi duniya. Ai ka gaya wannan abin yake ba kaki ne na yau ba, ai ƙarafuna ne manya za su rinka fitowa. To a ƙarshe mala'ika Mika'ilu ike bai annabi alaihi salatu wassalamu tsarin yanda ake ruwa kuma da yanda aka ba shi dama. Ya ce kuma ya ma'aikin Allah, ba wani mai shuka da zai shuka ta fito kowaye sai ni Mika'il na je kanta ne mata haka, na taɓa ta, sannan ta faso ƙasa in jawo ta, sannan ta yi amfani. Mika'il shi kaɗai ke wannan aiki. Ka duba shuka duniya algafar ta mala. To kaga horewa ta Allah, kamar yadda aka ce Azra'ilu duk wannan ya mutu shi ke kashe shi. To haka Mika'il duk ruwan duniya shi yake yin sa. Ruwa wannan da kake ganin sa, kuma ya san duk wannan zubar da yake, ya san adadin da ake dige-digen da ake buƙata idira. Guda kaza ne zai tuni ya auna shi a gunsa. To Allah ka samu dace. Suka yi ban kwana da Annabi alaihi salatu wasalam. Manzo Allah ya fito yana yin gaba kaɗan, sai ga wata shimfiɗa ta zo masa. Tana zuwa, ya Ahmad arka alayya, hau kaina. Annabi ice sai na hau na zauna ina sauraron in ga mala'ikun da za su ɗauka, sai na ga ta tayi sama, sai ta gaba da ni kawai. Wato ba kowa tare da ita. Tana tafiya zar zar zar, sai ga ma a wani hijabi da ake ce masa hijabin baƙa'i. Aka ce a'a, na farko hijabin wahadaniya, hijabin kaɗaitar Allah. Aka ce a haɗe suke da hijabin baƙa'i. Annabi ice da naje nan na ga fada, na ga iko, na ga mulki, na ga isa, na ga abin da ido bai taɓa gani ba, zuciya ba taɓa ɗarsa shi ba, tunani da zato da iyakancewa bai taɓa kawo shi ba. A wannan hijabi ne Allah subhanahu wata'ala iwa kansa kirari na hadaniya, yake cewa shine ubangijin da ba shi da farko, ya ga farkon kowa, ba shi da ƙarshe, zai ga ƙarshen kowa. A wannan hijabin kenan. Allah ina nan a marsadi, a wata madakata, yana jiran zuwan kowa, zai zo gunsa da ɗaiɗai da ɗaiɗai, haka za a je gun Allah. Yasa manzo Allah ya ce da sahabbai, dan Allah ku so ku je gun Allah. Yace wallahi kullum ina shauki, ina begantuwa zuwa gun ubangiji na. Kuma ku rinka wannan, kullum zaka ce Allah ka gafarta mun, Allah kai mun rahama. Sai ce to bawa na toguna, ni kuma zan gafarta ma, zan ma rahama. Dan sai ka mutu ba za a yi ma gafara a yi ma rahama. Kaga in ba a baki kake faɗar ta ba, to ka so ka tafi gun Allah. An gane ma'ana, ka daina ɗaga hankalinka, kana tada hankalinka akan wasu abubuwa wanda Allah ya riga ya yanke hukunci akan su. A wannan hijabi Allah subhanahu wata'ala a siffarsa ta wahadaniyar ice shi kaɗai ne ƙwallon ƙwaltallin tal irinsa, ba shi da na biyu bare na uku, shi Allah subhanahu wata'ala. A wannan hijabi na wahadaniya Allah subhanahu wata'ala baya motsi gaba ɗaya a wannan hijabi na wahadaniya, domin ya mai motsi baya motsi irin wannan rana take, ko wata, ko mutane, ko dabbobi, ko mala'iku, ko aljanu, baya irin wannan. Shi kuma a wannan hijabi ice ba kuma fa a daskare nake ba, ɗingingin kamar dutse, bana motsi ba haka nake yi ba. A shi akwai irin motsin da yake, amma duk ba irin na halitta ba. Kai ko motsi ka san irin na halitta ka sani. Sannan ice ni kuma ba bi na taro ba, bishiya saman ta motsa kasan ta baya yi, ba haka nake ba. Ba annabi ice ba wannan isan yaya wannan siffar motsin take, sai shi kadai sani. A wannan hijabi na wadaniya Allah subhanahu wataala iwa kansa da kansa take, ya ce na kago Adam ba uwa ba uba, na fitar da Hawa daga jikin Adam, na fitar da Annabi Isa ruhi daga jikin Maryam ba tare da namiji ya taɓa taɓa Maryam ba. Sannan sauran mutane na halice ta hanyar uwa da uba. To sai Allah ya ce to ni a siffata, dan ku san mun bambanta da ku, ni ba mace ba ne, ni ba namiji ba ne, ni ba wasa mushkilin ba ne. A siffar gari ba ni da uwa, ba ni da uba, ba ni da mace, ba ɗa, ba ɗan uwa, ba mataimaki, ba waziri, ba na'ibi, ba na gaba, ba na ba, ba iri na, ba kwatankwaci na, ba misali na, ba tamkata, ba da abokin tarayya, ni kadai ne, shi kadai ne a wannan siffar tasa. To kaga wannan shi sai an ce Allah, in aka ce la sharika lahu, sai Allah ya ce da bawansa wallahi bawana haka nake, ba ni da shi. Wannan bawa kana so na. In ka kuma faɗa ce ba wannan kana yin na uku, sai ce da mala'iku a rubuta na bashi aljanna. Kai nan baka sani ba, kana ta gargata shi, kana ta kadaita shi, shi kuma can ya nema hidima ta rahamarsa. Wannan siffa Allah kenan. To a taƙaice a wannan na wahadaniya akwai abubuwa da yawa da manzo Allah ya faɗa na siffa Allah. Na gaba da shi hijabin baƙa'i, Allah subhanahu wata'ala ya yi alkawarin kowa zai koma zuwa gare shi, shi sa ce kullu man alaiha, duk abin da kuka san shi da wanda ba ku san shi ba sai ya zama babu, sai na koma inda nake ɗin nan haka nake. Inda ba ku ne kuka san ni to zan rasar da ku i zama ba kowa kuma sai ni kadai. Su Allah ya tashi yana kashe kowa da kowa, in an kashe kowa duk duniya ta mutu. Allah ya sa an kashe annabawa babu su. Wanda zai zuwa ƙarshen mutuwa annabi shine annabi Ilyasu alaihi salatu wasalam, shine ƙarshen wanda zai mutu a cikin annabawa, annabi Ilyas alaihi salatu wasalam. To Allah ya sa a kashe duk annabawa, a kashe mutane baki ɗaya, a kashe aljanu, a kashe dabbobi, a kashe tsuntsaye da ƙwarika, a zo a kashe bishiyoyi, a kashe duwatsu, ruwa a kashe shi, ƙasar nan a kashe ta, iskokai da suke fulfulawa a kashe su, duniya ce shiru tsit ba kowa. Sai Allah ce da Azra'il saurawa da wa ce tsarki ya tabbata ga Allah, ilimin ka ya riga ni sani, saura mu biyar. Akwai Jibrilu, Mika'il, Israfil, Azra'il, sai shedan. Sai Allah ce to yau ne alƙawari na da shedan, ya ce kan in kashe shi sai ba dan adam ba aljani. Azra'il akwai aljani, ce tsarki ya tabbata gare kafi ni sani ba aljani. Ba dan adam ice babu, ce to a kashe mun shedan, yau ne alƙawarin mu da shi. A kasu gida huɗu, Jibrilu, Mika'il, Israfil ga Azra'il, sai a fito da mutuwar tsirara. Sai ya bi shi, dama gudu ne da shi, sai inan a guje. Sai ya tadda Jibril inan, Mika'il nan, Israfilu. Sai a zo a riƙe, sai ya ce kai Jibrilu ba da ku nake rigima ba, ni da Allahu nake rigima ta. Ya ce fasjudu li Adam fasajadu illa ana aba. Can Qur'ani ce illa Iblis aba. Allah ya ce ku faɗi ku gaida Adam, duk kuka yi ni kaɗai ne naki. To yau rigima ta ƙare, ku zo mu je Hindu kabarin Adam, in ba ku sani ba ni na san gun. Mu je in faɗin sujada dai Allah shi ma ji daɗi, rigima a janye ta. Ka ji ɗan iska. To duk ya gama fitinan nan a ƙarshe, ai haka Allah baya zalunci. Me Jibril yake ce masa? Sai ce kazzabta anta, kai ƙarya kake yi. Ubangijin da yake alhayyu alqayyim, shi da baya mutuwa yau ce a kashe kai kuma ka ce ba za ka mutu ba, shine kawai ka iya. Amma an har za ka mutu ai magana ka ta ƙare. Sai a ɗauko mutuwa a riƙe shi a burkuma ma ita, a zare ransa ya ƙara ƙasa ta daddare. Annabi ce wallahi da akwai wani abu tsakanin dutse da bishiya da bai mutu ba, da ya fatattake ya zama kamar toka, saboda ƙarar da ke ɗan zai kawai. Shine abal jinnil awwal. A kashe shi. Allah ce a kashe Jibrilu. Mala'ika Jibrilu alaihi salatu wasalam ya ɗaya kansa ikallin lauhil mahfuz, irin wa Allah take bayan take ta. Allah ya ce ya Jibrilu ba laifi kai ba, kuma ka cika aiki, alƙawari na ne izo kanka. Da zan ƙyale wani saboda sona da shi da kusanci na da shi, da na ƙyale annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Amma tun da idawo guna kowa sai ya dawo guna. Kai haƙuri. Jibrilu ya hakura a kashe shi, a kashe Mika'ilu, Israfilu tun da Allah ya kage shi haka yi wa ƙaho har yanzu haka yake. Sai Azarai zai ce Israfilu za ka mutu, Allah ya ce a kashe ka. Sai ce ƙaho fa ibani ba ka gani? Ƙaho ne a bakin zato. Sai Allah ya ce ka ce isa ki ƙahon, ai tun mun riƙe shi da ikon mu. To ai mutuwa ce ba a santa, amma sai an yi ta ba. A to ga mala'ika ma yana ja da baya, ai ka san abun ba kyau ko? Eh, busa uku zai ta ɗaya za a gigice a hautsi ne. Har ma Allah ya siffata ta da cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalat shay'ul azim yawma tarawnaha tadhalu kullu madru'atun amma adaat wa tad'u zata hamlin hamlaha wa tara nasu kara wa ma hum bisukara walakinna azabar shadid, har zuwa ƙarshe. Ka ji ba da an busa, ana busa mai shayarwa ɗanta shekararsa ɗaya, in ta firgita ta sake sai nan a guje, ita kuma ta nan. Kaga batun ma yaro ne bai taso ba, nan zai a guje, ita ta nan a guje. Wata ba'u za ta hamla hamlaha, Allah ya ce mai ciki ana busar dan cikin ta sai wa ƙasa, idan mahaifa ta nan ya nan, batun a rirriƙe ta ma tana naƙuda duk bai taso ba. Wataran nasu su kara, Allah ya ce za ga mutane suna ta maye, suna ta maga-maga, wa ma hum bi su kara, Allah ya ce ba abin da suka sha, walakin na azaban la shadid, azaba ta ce ta tsananta ta kazanta akan su. Busa farko kenan, wacce manzo Allah ce alƙiya ba za ta tashi ba illa ala ashararan nas, sai akan yan iskan mutane. Duk wanda ka gani a lokacin dan zina ne, akan sa alƙiyama take tashi. Wanda zai ga ana zina ana ce kai ku dan shiga daga can yafi, wai mutumin kirki ne, ba hana zai ba, a ku dan shiga daga can da Allah ya shige. Wai wannan zamanin ma to ba a zo ba, wannan yana da kirki.
Ya ɗan ce a ɗan kauce kaɗan aje can, ba sa ya ce ba kyau ba, a'a ku shiga daga ɗan can. Wai shi da fakirki kenan. Manzo Allah ya ce lokacin mata za su ninka maza wallahi su 50. Sai ka ƙirga namiji mata 50 ka sa namiji ɗaya, sannan duniya za ta yi daidai. Kaga ai bala'in ba ƙarami ba ne. Allah ka tsare mu. A ƙarshe Annabi alaihi salatu wasalam yana ba da labari cewa mala'ika Jibrilu an kashe shi, an kashe Mika'il, an kashe Israfilu, saurawa saura mala'ika Azra'ilu. Mala'ika Azra'ilu Allah ya ce mai ya Azra'ilu saurawa, ya ce ya Rabbi saura bawanka kaskantacce wulaƙantacce mara komai, shi ba kowa ba ne, bawanka ne kaza kaza. Allah ce Azra'ilu alam tasma maqalati kullu nafsin za'iqatul mauti, baka ji magana ta ba ne? Na ce duk mai rai sai na ɗanɗana masa mutuwa, ɗauki ran kanka da kanka. Shi mai kashewa shi ma zai mutu. To a nan ne bai ke riƙe mutuwar, shirya sosai, sai ɗan kara ta a wani lokon jikinsa, in ta ɗan kamar shokin take dama, touch ne da ita, tana taɓawa dama shikenan, yana taɓa sai su jayi sai ya sake ta, sai ce ya Ubangiji kaza kaza, ita taken wasu annaba da ya ɗauki ransu. Allah ce ɗauki ran kanka da kanka, tsarki ya tabbata ga Allah, ya riƙe ta ikara ya saki. Ƙarshe Allah ne ke karɓar mutuwarsa, ya kashe Azra'ilu. Duniya ta yi shiru ba ko kiyashi wallahi ba gani ba. Duniya ta yi iska fa mai kaɗa an kashe ta babu ita. To duniya ta mutu gaba ɗaya, saura sama. Wannan saman Allah ya ce izas sama'un shaqqat, za mu tarwatsa wannan saman da kuke kallanta. Allah zai ɗauki wannan mutuwa ikara ta ƙara daram, mala'iku su gigice su faɗo kanmu. Allah ce duk ku mutu, duk su mutu baki ɗaya. Haka sama ta biyu Allah ya ruguza ta, ta uku Allah ya tunkuɗo ta, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai ya ragargaza su gaba ɗaya. Abu takwas Allah yake bari da al'arshinsa. Akwai lauhin mahfuz, daga ciki akwai alƙalami, akwai alkursiyu, akwai aljanna, akwai wuta. Waɗannan irinsu su Allah kawai yake bari, amma duk abin da ka san shi wallahi sai Allah ya lalata shi. Maliku ina wuta, Allah yake cewa ya fito zai mutu, ya fito. Durwani mai tsaron aljanna Allah ya ce fito zaka mutu kai ma, shi ma a kashe shi. Sannan a ƙarƙashin ƙafar gadon al'arshi akwai teku, wani ruwa, sai Allah ya ɓallo shi i cika duniya kan dam, sai ice yi fari, sai ruwan ya fari kalai, daskare sai i daskare, da mutane da aljanu da annaba da mala'iku da tsuntsaye da dabbobi da tsuntsaye da ƙwarika, kowa yana ƙarƙashin wannan ruwan. Allah ya dandabar da kowa, duniya ba tudu ba kwari ba tsiro, kan fili ne fetal, sai ruwa tatacce kamar kankara. Sama ta shiru, duniya ta tsit. Allah ya ce lilmanil mulkul yawma, a wannan rana wa ike da mulkin masu mulki? Kowa ya koma gun mai mulki, ko ya tashi, ko ya koma ga Allah. Sai ya ga dama ya so ice lillahi alwahidul qahhar, na fi ƙarfin farko yanzu, na fi ƙarfin ƙarshe, ba mai motsi, ko ya koma gun Allah. To ya koma asalinsa Allah, ya zama mai kullu man alaiha, kowa Allah ya karar da shi. Shine hijabun da ake ce mai hijabun baka'i, wannan hijabin kenan. Lokacin ya toho? To mu je ƙarshe. Aka je hijabin izzi, aka je hijabin samdaniya. Hijabin da Allah subhanahu wataala ya kansa take shine Allahu samad. Duk buƙatar kowa ga wa take? Ga Allah. Shine abin nufi da buƙata. A wannan hijabin ike cewa ni ne Allah da bana buƙatar komai a gun kowa, kowa ina bukatuwa zuwa gare ni. Lokacin da sarakuna da masu mulki da masu kuɗi suka kulle ƙofofi, sai Allah ya buɗe tasa ƙofa ice ku to ni in ba ku. In bar da Allah Allahu ne, shi fa kullun so yake ka roƙe shi. Wani koyan da kaje kace ba ni yau yi baka, gobe ba ni jibi, to a nan fa za ku ɓata da shi. Da kawo sai ya fara ɓata rai. To shi Allah kullun sai ake cewa roƙe ni, in ma nema ibtila'i ci gaba da roƙona. Dama ibtila'i shi ike daman mu. In Allah zai baka wani abu sai ya dan jarrabe ka, ka kwana kana sujada kai ne baka ci abinci ba. Yana sane da kai kuma duk addu'ar da kake kayi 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 mai baka ma sai Allah ya ɗauke shi tukun, ya jarrabe ka, iga ka yarda da shi ne mai bayarwa, shi ne mai hanawa, ka shiga ibtila'i. Shi sa manzo Allah yake cewa in na baku abin da za ku ya annabi ya ce duk Qur'ani ba aya maganin talauci kamar iza waqatul waqi'a. Duk hadisin annabi ka ɗauka zai nuna ma wannan.
In ka ɗauki babin Buhari, babin ayoyi kaza kaza kaza, a Ƙur'ani ba aya mai girman ayatul kursiyu. Duk Ƙur'ani ba aya maganin talauci kat kamar iza waqatul waqi'a. Kullun dare ka tashi kai ta kafa bakwai kai kallo, musamman kuma a ce zaka iya kai ta 41, tunda 40 awa 3 ne ka buge ta. To haka ne ai ko awa 3 ne ai in an jure. Iza waqatul aka manzo Allah ya ce, wannan hadisi ne tatacce tsarkakake, duk littattafan nan sitti sai ba saɓani a cikin su. An zo gun manzo Allah, ya Rasulullah, ina fa ce je ka iya za ka yi ka iya, in ka iya karanta, in baka iya ba ne muka iya ta, ka ji ta. To annabi alaihi salatu wassalam a wannan hijabi na samdaniya ice lokacin da kowa ya rufe ƙofa Allah buɗe tasa yake yi. Kuma dama an san Allah shi yake iya ciyarwa. Wata kisa da na gani, annabi Suleiman dan Annabi Dawuda, Allah ya ce ya Suleiman, ni nake ciyarwa nake shayarwa, in ba ne ba ba mai iya cewa. Tsarki ya tabbata ga Allah, ko dan jarraba ce Suleimanu ka jarraba ci da duniya, ice eh iya inda nake mulki. Sai Allah ce ai ba za ka iya ba, kwana nawa zan baka? Ice shekara. Ce a rage. Ice wata ɗaya. Ce rage. Sati ɗaya rage. Kwana ɗaya rage. Awa ɗaya rage. Ba za ka iya ba. Sai ce tsarki ya tabbata daga Allah, to a bani dan wani lokaci in jarraba. Allah ce to yi tanadin ka. Ije bakin teku yasa aljanu suka tara kaya a nan waje kaza, duk ya gama abubuwan da zai. Sarki ya tabbata daga Allah, wannan awon mai shigowa ita nake so. Kwana 40 ya fa yana rarraba inda za a baza abinci. Wani kifi ana ce ma mutu ileko daga ruwan ilashe duk abin da annabi Suleiman yi ko ba cikin ruwan. To malam ci da bayan Allah ba sai Allah ba. Kuma ya buɗe bakinsa wai malama ɗaya aka bashi. Annabi Suleiman ya ce a zo a fara raba abinci na cikin ruwa, aka zo aka tarar babu. Izo da kansa, ah ba ana sai kifin ya ce ya Suleiman kawai ka ba mu da yawa, ka ƙyale Allah ya aikin sa kawai, ba za ka iya yi ba. Kifi haka ya gaya mai, ya ce Allah na tuba a aiki. To ciyar da bayan Allah ai sai Allah. Kowa Allah shi yake raba ma iya rabansa. To a wannan hijabi na samdaniya kenan. To mu je na ƙarshe, shine hijabin ƙarshe, hijabin fardaniya, wanda daga shi ba wani. Manzo Allah ce wannan shimfiɗa ta ɗauke ni ta kai ni nan, sai ta naɗe kanta sai ta dawo, mai hukunta gaba duk shimfiɗa gaba take. To ita wannan ilimin ta ita ma iya nan ya tsaya, sai ta dawo baya. Manzo Allah ce wallahi fazanantu anna man fi samawati wal ardi qadamatu illa ana, wallahi agun ne zata duk halittar sama da ƙasa kowa ya mutu sai ni kadai, saboda shiru da tsidda na ji wajen yayi. Na ga wajen tunda muka to ban ga gu mai tsari irin wannan wajen ba. Sai na ji kira daga jihar gabana, ya hijabi ɗauke kanka da kanka tsakanina da tsakanin masoyina annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Manzo Allah ce sai na ga wani koren hijabi ya dama, wani jan hijabi, wata ruwaya fari yayi hagu. Sai na hango tsakiyar gun yana wani ɗan hayaki hayaki, yana wani tiriri tiriri, wani ɗan ruwa yab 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 ina fitowa. Nan ne kuma fadar Allah, a nan Allahun yake. Manzo Allah ya ce na killaci wajen nan, na ga tunda nake ido na bai taɓa ganin yanayin gu irin wannan wajen ba. Na shige fadojin Allah amma ba irin nan. Sai na ji kira daga jihar gabana, ya Muhammadu, ya Ahmadu, udni minni ana rabbuka. Ya Ahmad, ya kusanto guna, ni ne Ubangijinka, wannan nasa tun daga duniya a kawo kana. Manzo Allah ce na ɗau kafata da dama sai na zira akan wannan hayakin, wannan tirire-tiririn, wannan yayyafin ruwan, kawai sai na shiga. Fanadani rabbi thaniyan, Ubangiji na kira na nabi, uduni minni, uduni minni, ice kusanto daɗa matsowa. Ice ne kuma ɗau kafata na sake miƙawa. Yi kuma kira na uduni minni, matso, na sake matsawa. A na uku, na huɗu, sai Allah ya ɗauki biyadul ƙudurati, hannunsa na iko na mulki na isa, ba hannu irin wannan ba, sai ya ɗora akan kafaɗata ta dama. Sai na ji sanyi tun daga tsakiyar kaina har zuwa tafin ƙafata, sanyi mai daɗi yana ratsa jikina. Yace can sai na ji Allahu ya motsa zuciyata kamar ya cire ta, sai na ji ba da zuciya a lokacin. Ice sai na ji hankali na ya fita, saboda Allah zai tajalli da shi, Allah kuma bai da hankali. Shi yasa idan Allah zai shiga jikin abu, in dai Allah yana so ya magana da kai, to sai ya cire ma hankali, saboda shi ba shi da wannan hankalin, shi Allah. Kaga wani yaro yana kallo na, na ce Allah bai da hankali. Zai ce to wannan mutumin ya haka.
Eh, to ka san shi tauhidi haka yake ai. Tauhidi ne ai. Eh, shi tauhidi dama idan ya fito, idan sifa ce ta Allah aka shiga cikin tauhidi dama haka yake. Abin da nake nufi, Allah subhanahu wataala bai riki wannan sifar ba. A Qur'ani Allah ce inna Allah sami'un, Allah mai ji ne, amma mun yadda bai da kunne, bai da ƙofa kunne, bai da fata kunne. Ya ce inna Allah basirun, mai gani ne, bai da ido, bai da ƙwaya ido, bai da tsaga ido, amma fa yana gani. Mutakalliman, mai zance ne, amma ba shi da baki, ba shi da harshe, ba haƙora, ba tsaga bakin, bare a samu sauti. Amma sai ce ma ina ji, ina gani, ina magana. Ya ce kuma ina da hannu, fa subhanallazi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'una. Kaga amma mun san bai da hannu irin wannan, hannu irin namu Allah bai da shi. Yana da ƙadami ƙafa, amma mun san ƙafa Allah ba irin tamu bace. Dan wani sahabi ya ce ya Rasulullahi, wace ce kafa Allah? Yace ai ba kafa ce irin tamu ba. Yace tana amfani a ran alkiyama, an Allah ya sa ƴan wuta an cika wuta bata gama cika ba, aljanna bata gama ba, sai Allah ya kago maza ya kago mata ya cika aljanna. Wuta kuma sai Allah ya ɗauki kadamin kafa sai ya dora akan wutar, sai ta rinka kat kakat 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 ta cika tab da kafar Allah. Haka ake barinta. Wannan hadisin Buhari, Muslim duk sun rawaito, amma annabi ya ce ba fa kafa ce irin wannan ba. Kanka ji ya ce Allah ya ɗora kafarsa a kai, ka ɗauka kai irin kafa wacce kake nufi. Amma a siffar tauhidi ta fito, to amma a siffar hankali sai Allah ya ce a siffofinsa shi ba da hankali. Yasa sai ake siffata da Allah idan zai tajalli da abu kuma yana so abun ya nutsu, to sai ya cire wa abun hankali. Idan ya masa wani abu sai ya damar da shi. In ba haka ba ina bayyana to sai ka narke kawai sai ka faɗi. To shine Allah subhanahu wataala ya cire annabi alaihi salatu zuciya da hankalinsa. Yana cirewa annabi alaihi salatu wasalam sai ya ji shi wani iri. Ka san a ce baka da zuciya, ai ka ga ya zaka ji kanka. Kuma a ce ma baka da hankali, ya zaka ɗauki kanka? An san dai hankali yanda yake ai. To a ce baka da shi, a ya kake? In na nan duniya ne sai a ce a hauka ko sai kai abubuwa da bai kamata ba, to kuma na can fa da Allah ne. Kaga ba irin wani tunaninka daban, na can kuma daban ne. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce daga nan sai na ji wani abu ya juya a jikina, sai Allah ya dasa mun zuciyata, ya dasa mun hankalina. To daga nan manzo Allah ya ce kawai sai tunanina ya faɗo min, Allah yana kira na ina matsagunsa, ba in duba in ga yaya tsarin gun yake. Kawai annabi sai ya ɗaga kansa sama don iga ya tsarin saman yake, sai ga abin da ake kira da babu a sama, babu sama, iga babu ƙasa, ba gaba ba yamma ba kudu ba arewa, idu ba annabi Muhammadu ba annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam. Ashe Allahu ne ya shiga jikinsa sai ya bata jikin manzon Allah. To kaji yanda abin shi ake cewa Allah annabi ya je ya fana'i da Allah, Allah ya fana'i da manzon Allah. Yasa kake ganin matasa da suke yin halwa, su yi ga mutum ya zundumo a guje ya gigice ya haukace, to baya saituwa ne. Idan bai saitu ba dama ai ba zai yi ba ai. Na taɓa faɗa na ce wallahi yanzu ka ɗauki la ilaha illallah, ka shiga ɗaki ka ɗan rage fitilarka ka sa ta daga baya, ka rinƙa la ilaha illallah, la ilaha Allah nuna min ya kake, billahi allazi baka isa kai awa ɗaya cikin ɗakin lafiya ba. Kuma Allah ɗin kake faɗa, amma wallahi ƙarya kake ka jure. A guje za ka fito ma yadda za ka jefa da carin ma baka sani ba. Saboda me? Ana buƙata sai ka karanci wane ne Allahu, ya siffarsa take. Ka santa kala biyu a Ƙur'ani da tauhidi, wannan ilimin nata iraka ka, to sannan za ka iya jure wani abu, amma in ba haka ba ba za ka iya ba. To nan gun shi ake kira fana'i. Annabi alaihi salatu wassalam, Allah subhanahu wataala da iso su gana da shi, ka ga gashi a nan manzan Allah ya yi fana'i, abin da ake kira fana'i kenan. Allah ya shiga jikinsa ya haɗe, an zama abu guda ɗaya, an ɓace a jikin annabi. Kuma ga manzan Allah a fadar bai narke ba, bai suma ba, bai komai ba, yana nan a matsayinsa na annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. To da Allah iso manzan Allah kuma igan shi da idansa, sai suka wara, Allah ya fita daga jikinsa, ga Allahu ga annabi Muhammadu. Me Allah ya ce? Yace ya Ahmad, ni ne wanda ido na mala'iku ko na annabawa al'arshin nan da take nan bata taɓa gani na ba, idan da ya taɓa gani na. Ya Ahmad, kana gani na?
Annabi sai ce tsarki ya tabbata ga Allah, ina ganin ka a goshina, ina ganin ka ta cikin hancina, ina ganin ka ta bakina, ina ganin ka ta idona, bayana ma ina ganin ka. Saboda inda annabin ya shiga da ake cewa fada ba shimfiɗu ba ne na kujeru manya manya, a dukkan Allahu ne, tajalli ne ai. Amma za a ce ai fadar Allah ba shimfiɗu ne irin kai wanda tunanin ka san wannan an ce ai al'arshi shimfiɗu ne, wani maji ne ya ce wai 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 har da ce a kushin ka ji wannan magana. Fadar Allah din zaka samu ce zama zai agu. A daina ɗaukar sifa fa ta ɗan adam a rinka ɗora wa Allah, mu rinka sanin cewa shi fa Allah ba mutum ba ne ba fa, ba ko mala'ika ai baya zama, mala'ika baya kwanciya dan ya huta bare Allah. To a nan Allah subhanahu wata'ala yake tambayar manzo Allah, ya ce ta duk jikina gaba ɗaya ganin ka nake yi. To can sai manzo sallallahu alaihi wasallam sai ice, sai tunani ya faɗo min nan a ina nake, gu ne bai da siffa. Sai na ce ya rabbi aina ana, Ubangiji nan ni a ina nake? Sai ce an tafi bisadil unsi, kana kan wata shimfiɗa wacce ni Allahu zan yi hira da kai. Annabi ce da takalmi a kafata, fa ahawaitu an akala ana ali, na juya in kwaɓe takalma na, saboda Allah ya ce da ni a fadarsa nake. Fanada ni rabbi, Ubangiji ya kira na, ya Ahmad dus ala bisadina faqad ataka la'una, ta kashin fudan mu mana, yardan mu ce ta zo ma da kai da abin da kuke tare duk na tsarkake ku. Zaka ji mawaka suna cewa manzan Allah da takalminsa ita ka fadar Allah, bai cire takalmin ba. Ka san ko ba karan matsayi ba ne. Annabi Musa a daji, a dajin kwarin Ɗuri Sina, mai Allah ya ce masa fakala ana alaika, Musa kwaɓe takalman ka zan yi magana da kai. A daji ne cikin ciyayi da duwatsu, ya cire takalman ya watsar da su, yi tuwo da rarrafe gun Allah. Shi ko wannan a fadar ike a tsaye zai cire, aka cewa ba suna tsarkake kai da takalman ka. A tsaye fa aka yi mi'irajin, annabi bai durƙusa ba bai zauna ba, inda yi je a tsayen haka aka gama abun kuma ya da haka. Kaga ko ƙarshen matsayi da girmamawa Allah ya wa annabin mu, sai dai mu gode wa Allah kawai. Alhamdulillah, ba annabin da ya samu wannan damar agun Allah kamar manzon Allah alayhi salatu wasalam. To kaga mu al'umma annabi dan Allah ai daɗi za mu ji mi ta murna ma. Annabin mu Allah ya yi man wata kyauta da bai biyo kowane annabi ba. Mu kuma al'ummarsa Allah ya ce ba kamar mu a duk al'ummatai da suka shige. Kaga wannan ba karamar daraja ba ce. Mala'ika Jibril na ta faɗa, sallah wa Allah raka'a huɗu aka ce takwas, kowace sujjada ɗaya shekara 400 aka ce shekara 800 goshin sai da kasa. Jibril alaihi salatu wasalam mir ayi kalla mudubi sai ga gwalagwalan da Allah ya kage shi, kawai sai faɗi gaban Allah, sai dai shekara 800 bai dago ba. Ya dago i koma ya shekara 800, sai da i sujjada guda takwas kowace ɗaya shekara 800 yi. Sannan ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, na yi ma sujjada. Allah ya ce Jibril kai, za a samu kuwa tsakanin mutane da annabawa da aljanu da mala'iku masu irin wannan sujada? Sai Allah ya ce eh ya Jibrilu, akwai annabi Muhammadu, ba shi ba al'ummarsa za su zo gaba na su sallah raka'a biyu. A sallar akwai tunani a kansu, wani ma su sa zai rinka yi haka a sallar, zai mun sallah raka'a biyu, wallahi na rantse da zati na zan karɓi wannan raka'a bin fiye da taka. Sai ce tsarki ya tabbata ga Allah, saboda mu ce saboda kimar annabi Muhammad a cikin su. To kaga ashe kai ka gode wa Allah, ga wani mala'ika tsarkakakke mai girma a gun Allah yayi abu an ce taka ta fita sa. Kaga wannan ba karamar kyauta Allah ya maka ba. Shi sa al'umman manzan Allah wallahi mu gode wa Allah, mu riƙe manzan Allah. Duk abin da Allah zai mana fa yayi mana saboda darajar annabi alaihi salatu wasalam. To a ƙarshe zance i gudana tsakanin annabi alaihi salatu wasalam da tsakanin ubangijinsa. Ya tambaye shi wannan ya bashi, ya tambaye shi wannan, ya ce ya Ahmad, nema kyauta guda 41, ba mu faɗi kaɗan daga ciki. Na ba ku sallar idi, ba annabin da ko wata al'umma suka taɓa sallar idi babba ko ƙarama ba a taɓa yi ba tun farkon Adam har zuwa kan annabi Isa. Na ba ku juma'a, ba a taɓa yin sallar juma'a ba a duniya sai akan ka da al'ummarka, ba a taɓa yin ta ba. Na bai al'ummarka alwala uku uku, kowace su uku uku, duk al'ummar da ta min alwala biyu ma ba zan karɓi wannan sallar ba. Sai annabi shi zai.